Wato da fari zan fara da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato a ɗazu bayan wato bayyana rasuwar wato jagoran juyin juya halin ƙasar Iran na musulunci Ayatullahi Ali Khamenei, wato bayan an bayyana, to na so in zo in kawo muku labari, to amma gaba ɗaya a lokacin da ya gaskiya ba zan iya kawo muku labarin yadda ta kasance ba, wanda gaskiya a lokacin na shiga cikin tashin hankali wanda ban taɓa shiga irinsa ba. Wato ƙasar Isra'ila a harin da ta kai ta samu nasara ta wato har wato ta hallaka jagoran juyin juya halin ƙasar Iran Ayatullahi Ali Khamenei da shi da wato shugaban kwamanda, shugaban rundunar IRGC da ma sauran wasu mutane a nan inda ta kai hari na farko, wanda wato bayan ta kai harin wato ƙasar Isra'ila da ƙasar Amerika sun bayyana cewar an kashe jagoran juyin juya hali, amma ƙasar Iran ta bayyana cewar ba a kashe shi ba, yana nan a raye cikin ƙoshin lafiya. To sai a yau ɗin nan kuma wato gwamnatin ƙasar Iran ɗin suka bayyana cewar Allah ya mar rasuwa. Hakika dukkanin wani mai rai wato mamaci ne, kulli nafsin za'iqatul maut, wato dukkanin wani mai rai mamaci ne. Hakika mutuwar wannan bawan Allah wato Ayatullahi Ali Khamenei, jagoran juyin juya halin musulunci na ma duk duniya baki ɗaya, hakika rasuwarsa ta taɓa al'umma da dama, ta taɓa ɗimbin wato mutane, wanda a yanzu haka wato ƙasar Iran halin da take ciki wato a dubban al'umma ne ko in ce miliyoyin al'umma ne suka fito wato birnin Tehran a bayan rasuwarsa, inda kowa ake ta alhinin rasuwarsa, sannan suke ƙara goyon baya ga wato gwamnatin ƙasar. Hasali kuma wato gwamnatin ƙasar ta ba da aƙalla kwanaki 40 wato na jimamin rasuwar wannan jagoran juyin juya halin. Sannan kuma wato a ƙasar Iran ɗin ta ɗauki matakin naɗa wato wani a matsayinsa wanda yake Ali Reza ne, ina tunanin wato shine aka naɗa a matsayin na riƙon ƙwarya kafin kuma wato wakilai su zauna su ga wa ya kamata a naɗa. Akwai Mujtafa dai ɗansa, sannan kuma akwai jikan Ayatullahi Ruhullahi Khomeini, shi ma akwai jikansa, wanda dai mutum uku dai Ayatullahi Ali Khamenei ya ba da wasiya na a zaɓi ɗaya daga ciki, wanda a yanzu haka wato an naɗa wani wanda wato zai jagoranci al'amarin kafin a fitar da wanda zai wato jagoranci juyin juya halin ƙasar Iran gabaki ɗaya. Sannan kuma wato a yanzu a halin da ake ciki ƙasar Iran tana nan ta ɗaga wato jar tuta ta yaƙi, wacce wato alamu ne na nuna ƙasar Iran ta shiga yaƙi kuma babu ranar tsayawa. Wato shi daman wato farkon yaƙi ba a san wato farkonsa, an san farkonsa amma ba a san ƙarshensa ba. Wannan labaran da muke samu daga ƙasar Isra'ila, wato ƙasar Isra'ila sun bayyana cewa ba su taɓa ganin tashin hankali a duniya tun da suke, ba su taɓa ganin tashin hankali irin na wato wannan lokaci ba, domin ƙasar Iran tana nan tana ta wato bambame ƙasar Isra'ila, tana kai mugayen hare-hare da makamai masu linzami da kuma wato rokoki da ma jirage na wato dakon wato bama-bamai, wanda a yanzu haka ƙasar Isra'ila tana nan tana wato ci da wuta ko ta ina wato a wato hari kake ji na ƙasar Iran. Sannan kuma daga ƙasar Amerika wato ƙasar Iran ta fara kai hari wato kan jirgin nan wato Abraham Lincoln, wanda ƙasar Amerika ta kawo shi Gabas ta Tsakiya, wanda shi ma wato labarai ya zo ƙasar Iran ta fara kai hare-hare. Sannan kuma wato bayan tutar da ƙasar Iran ta ɗaga na alamar ƙasar Iran ta shiga yaƙi fa gadan-gadan, sai kuma wato lokacin da Allah ya tsayar da wannan yaƙin, alamu alamu dai gashi wato ƙasar Iran ɗin dai an shiga yaƙin gadan-gadan, wanda a yanzu wato ƙasar Iran ɗin tana nan tana ta wato fitar da manya-manyan mugayen makamai, miyagun makamai wanda ma wasu ba a san da su ba, tana kai hari zuwa ƙasar Isra'ila. Wanda labarin da yake fitowa wato ƙasar Isra'ila tana bayyana wato a harin da ta kai dai ƙasar Iran na farko an samu rasuwar sama da mutum takwas, sannan kuma mutum kusan 26 sun jikkata, sannan kuma bayo banda wato hare-haren da ƙasar Iran ɗin ta kai daga baya, wanda kun sani ƙasar Isra'ila ita yawanci ba ta fiye bayyana wato abubuwan da suke faruwa ba, saboda gidan talabijin nasu ne, 'yan jaridu nasu ne, sai abin da suka ga dama shi za a yada. Wanda wato ƙasar Amerika ita kuma ta fitar da wato sanarwar cewar an kashe mata sojoji guda uku a harin da ƙasar Iran ta kai a wato sansanonin sojojin Gabas ta Tsakiya, wanda amma har yanzu dai ƙasar Amerika ba ta bayyana cewar ga wato sansanin sojojin da aka kashe waɗannan sojojin ba, amma dai ta bayyana cewar an kashe guda uku, wanda kuma mun san ƙarya ne. Nan mutanen da aka kashe ko in ce sojojin da ƙasar Iran ta kashe na sojoji wato suna da yawa, kawai dai ƙasar America ta bayyana guda uku ne duba da irin yanayin salon yaƙin yanda wato ya kama. Wannan a yanzu dai wato ana nan ana fafatawa, wato muna fatan wato nasara ga Jamhuriyar Musulunci wato Iran. Wannan wato bawan Allah Ali Khamenei wato wanda ya rasu.
Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna ce makomarsa, Allah Ubangiji ya sa manzon Allah ya cece shi a ranar gobe kiyama. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare mana wato dukkanin wasu musulmai da suke ma faɗin duniya baki ɗaya, amma banda munafukan musulmai, banda munafukan musulmai, saboda na gaya muku akwai munafukan musulmai waɗanda da su aka haɗa baki wajen kitsa wannan harin, wanda ai shi Ayatollah Khamenei suna meeting ne a gu ɗaya, wanda bayan suna meeting ɗin nan aka wato jami'an wato Mossad, yan leƙen asirin ƙasar Isra'ila da na ƙasar Amerika, wato aka ba su bayanan cewar eh, lallai gashi fa Ayatollah Khamenei da wa manya-manyan ƙasar Iran suna meeting, saboda haka lokaci yayi da ya kamata a kawo harin nan. To hakan ta sa wato ƙasar Amerika ta biyo a ƙasar Isra'ila wato damar ta kawo hari, kuma wato a harin dai har wato Allah ya yi abin da ya yi. Muna fatan Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya gafarta musu. To wannan dai shine abin da ya faru, wanda kuma wato zan ci gaba da kawo muku, ku ci gaba da kasancewa da ni, zan ci gaba da kawo muku labaran abubuwan da suke faruwa dangane da wato wannan abubuwan, wanda har yanzu fa ƙasar wato ƙasashen Larabawa ko ƙasashen wato musulmai ba su yi Allah wadai akan harin da ƙasar Amerika ko Isra'ila ta kai ƙasar Iran ba, sai dai Allah wadai da suka yi da ƙasar harin da ƙasar Iran ta kai ƙasashen Gabas ta Tsakiya, sansanonin sojojin ƙasar Amerika. Wani dama mun gaya muku wato ƙasashen Larabawa akwai munafukai a ciki, wanda shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya bayyana cewar wato kisan Ayatollah Khamenei kisa ne na ta'addanci, wanda ƙasar Amerika da kuma ƙasar Isra'ila haƙƙin kisan ya rataya a kansu. To wannan dai shine abin da yake faruwa, kuma zan ci gaba da kawo muku duk abubuwan da suke faruwa insha Allah. Allah ya sa mu dace.